Idan yanzu misali ka fi ɗan Bici a Gurmaɗa, waye kake ganin cewa idan ƙarfin ka ya kai zaka fara?
Baban Mai Takwasara shi ne mai gidana ƙulla, wanda mai gidana yake cin alwashi a kan shi, ni ma na ci alwashi a kan shi.
Kama shi. Ai Bahagon Mai Takwasara yanzu Bahagon Mai Takwasara ana ganin cewa yanzu ana ganin cewa ai Bahagon Mai Takwasara lokacin sa ya wuce ai.
Nan da 'yan shekaru, sai dai in ya bar dambe a To, ko da ya wuce, sai dai in ba mu tasa ba din.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku. A cikin wannan shiri namu, shirin da ko da wannan lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya kamar kullum. Kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. Ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Gani ga Kafi Ɗan Bici, wanda wani mai gidansa ya ce ya daɗe bai gan shi ba, ko ana raɗe raɗin wai Kafi Ɗan Bici ba shi da lafiya. Kafi Ɗan Bici, ga 'yan kallo san cewa lafiya lokaci, kalli kyamara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. In kallo kudu da arewa da Gurmaɗa, kowa ina mai fatan alkhairi, kowa na lafiya.
Kafi Ɗan Bici, me yasa ake cewa kwana biyu an ga baka, ba a ganin ka, wai kama ana tsammani ko ba a ganin damban ka ne, ko kuma suna cewa baka da lafiya? Ko mai gidanka daga Sokoto ya ce wai ana cewa baka da lafiya. Me ya faru? Daga sai baka da lafiyan ne?
Wallahi lafiya ta ƙalau, saboda yake ka san nan garin ai ba ko da yaushe sati sati gidan yake zama. To kuma na zo da injury na a hannuna.
Eh, na ka samu injury?
A Kano na yi shi wallahi.
A dan man waye da gargaje ka?
Ai da gargaje rauni ai shi zuwa yake ko da yaushe.
To da wa kai dan baka samu raunin?
To ni dai wallahi raunin nan kawai dai ni to ban je baran da ya ce ma ga da wanda na idan bayan same shi ba.
Kawai haka nan kawai ka farka?
Amma lokacin da na dawo injurin nan na ji shi. Lokacin da na dawo na ji ciwon na a ciki, lokacin da na dawo na ji rauni.
Wai da an ce an ji raɗe raɗin, da gaske ne? Wai ana ji raɗe raɗin wai an ce wai za ka koma Gurmaɗa. Shi ma Alhaji wannan mai gidanka na Sokoto ya ce in tambaye ka, wai me gaske raɗe raɗin da ake wai za ka koma Gurmaɗa, ƙarya ne ko kuma dai me gaskiyar batun?
Ni mai ran yawa Gurmaɗa. Ai Gurmaɗa ɗiyan kaji ne, muna bugun su suna watsewa.
Gurmaɗan?
Iya san.
Wa ka buge a Gurmaɗan wanda kai suna?
A na buge? Ai mu to ba wanda muka buge muka suna ko
Kalli kyamara, ai ba ni ne Gurmaɗan ba.
Eh man, Allah ne kawai ya nufa dole a san mu. Amma ba wai wani ɗan adam ba.
Ka fi Ɗan Bici, ka fara dambe a wannan daidai wannan lokaci ka fara dambe? Shekara nawa, shekaran ka nawa gaba ɗaya a duniya ma wai?
To gaskiya ni yanzu dai ban ce ma shekaru na ba.
To.
Yana kira maman mu na tambaye ta.
Kai ɗan asalin ina ne? Wasu suna cewa ɗan Kano ne kai, wasu suna cewa ɗan Abuja ne.
Ni ɗan Kurna ne, ɗan Kano ne ni.
To kuma wasu suna cewa ɗan Abuja ne kai.
A zama ne kawo mu Abuja kuma Allah ya anshi ran babanmu. Iyayena sun koma Kano.
Yanzu kun koma Kano da zama?
Eh.
Yanzu Kafi Ɗan Bici an san yana tashi a dambe a TikTok, ana kallon Kafi Ɗan Bici a TikTok, ana kallon Kafi Ɗan Bici a YouTube, ana kallon Kafi Ɗan Bici a Facebook. Waye za a ce Kafi Ɗan Bici ya fara duka, sunan ɗan Kafi Ɗan Bici ya fara ɗaga a sama?
Gaskiya ni ba zan ce ga wanda na fara duka ba. Kawai ni Allah ne ya yi silar ɗaukaka ta a haka kawai.
Misali yanzu da wane suna kake hawa? Ɗan Bici dai mun san Ɗan Bici.
Ni ko can da ni yaron shagon Ɗan Bici ne ko can Ko can tun da na fara, ni dalilin su ma na fara dambe.
Tun farko? Dalilin Kafi Ɗan Bici ka fara dambe?
Dalilin Ɗan Bici.
Wane dalili ne ya sa ka fara dambe?
To can da ne muna rayuwa da su a daidai normal normal, kamar yadda dai ke rayuwa da abokan arziki normal. Su aike mu ne komai mu siyo musu, in za su yi dambe muna tare muna riƙe musu jakunkunan su. Kawai lokaci ɗaya ma.
Sai ka fara shiga dambe.
A shi ne ma Ɗan Bicin ne ya ce in zo, wani ɗan yaro ya zo ido. Ya ce mun in zo in tuɓe mu yi dambe da shi.
Lokacin a diye ne ko a ina?
Eh, kawai na tuɓe ya dambe, sai kuma Allah ya nan ne hanyar neman abinci.
Lokacin da ka fara dambe da shi ɗin, buge shi ka fara yi ko kuma dai shi ya fara buge ka?
A lokacin gaskiya ina kamar an yi damben nan ba kisa ne. Lokacin da to ka san da guda guda ruwa ke cin kogi.
Yanzu misali Kafi Ɗan Bici, ga ka kana dambe kuma har yanzu kana tasowa, kana so, wa kake so ka ga ka kai matsayinsa a dambe a ɓangaren Jamus? Bara mu aje babu kudu.
Wallahi duk inda Allah ya ajiye ni na gode mai.
Kaga misali akwai Ali Kanin Bello a Jamus ko? Gwani ne. Akwai Autan Mamman, gwani ne. Akwai Alasan, gwani ne. Akwai Ayi Kullum, gwani ne. Akwai Eh, gashi in na fara lissafa gwanaye gwanaye.
Ni duk inda Allah ya aje ni ina gode mai.
Wa kake so Waye damban sai baka sha'awa?
Ni gaskiya nawa ya fi ban sha'awa.
Waye?
Nawa mana, ya za in ce Damben wani yana ban sha'awa?
Damban ka? Dan baka kwaikwayon wani a harkar dambe?
Na, ana kaina nake kwaikwayo.
Ba kai baka da wanda kake kwaikwayon sa a dambe?
In ba mai gidana ba, ɗan Bici.
Dan kake kwaikwayon sa a dambe?
Eh, kuma irin su Auta mun zo nan, eh, muna dambe suna ɗan ba mu shawarwari, suna cewa ga yadda za mu yi kaza kaza.
Yanzu idan zaka taka dambe misali kafin ɗan Bici, kana zuwa ka ɗauki shawarar wani mai gidanka a cikin manyan ku na jama'a?
Eh. Eh mana, in Auta yana nan yana je na tsugunna.
Wannan Autan?
Autan ɗan Bunza.
Eh.
In ɗan Bici yana nan yana je, eh, in Ramadan ma yana nan.
In ya baka shawara kana ɗaukar salon dambensa?
Eh mana, Dole yana ɗauka mana. Ni eh.
Idan yanzu misali ka fi ɗan Bici a Gurumaɗa, waye kake ganin cewa idan ƙarfin ka ya kai zaka fara?
Baban Mai Takwasara shi ne mai gidana ƙulla.
Kama shi.
Eh, wanda mai gidana yake cin alwashi a kan shi, ni ma na ci alwashi a kan shi.
Ai Bahagon Mai Takwasara yanzu Bahagon Mai Takwasara yanzu ana ganin cewa yanzu ana ganin cewa ai Bahagon Mai Takwasara lokacin sa ya wuce ai.
Nan da 'yan shekaru, sai dai in ya bar dambe a shi. To, ko da ya wuce, sai dai in ba mu tasa ba ɗin.
In ya ko da ya wuce, in ya tashi za ka kama shi?
A sabida ai kyan alwashi ka cika.
To baka gani yanzu ga irin su Sangom da suke tasowa suna muku barna ku jamawa, irin su Dogon Dogo, irin su Dogon Dogo, irin su Dogon Bahagon Zayyanu.
To me lokaci ne kowa
Me yasa ba za ka ce su kake hari ba, wanda ana ganin su kafin su bar damban kai ma lokacin ka ya kawo?
Eh mana, ai wannan kuma lokaci ne, ka san komai nufin Allah ne, duk yanda Allah ya yi, eh, haka za ta kasance. Ko da yaushe duk lokacin da ta kama a yi da su yi za a yi.
A sa'anninka yan dambe wanda suke karfinka daidai karfinka, wane ne wanda ya buge Kafi Ɗan Bici, wanda har yanzu Kafi Ɗan Bici bai rama ba?
Gaskiya a 'yan dambe.
A sa'anninka fa nake nufi.
A sa'anni na 'yan dambe, yaro ɗaya ne ya buge ni. Ko lokacin Sokoto ne na je. Kuma gaskiya ko lokacin da aka biye nan ba lafiya lafiya ba.
Wane ne shi?
Lokacin wani yaro ana ce mai Shagon Manu, lokacin na je Sokoto. Ni dan bam wannan hannun nawa ne ko ya taɓa ƙasa. Na ebo duka ya kauce min ya same ni, ban same shi ba, ya nuna taɓa ƙasa. Shi kaɗai ne zan ce na yaron ya buge ni ban rama ba.
Shi ne baka rama ba?
Eh, amma duk wani abokina, eh, ana.
Yanzu waye wanda Kafi Ɗan Bici kuma wanda ya bubbuge sai bubbuge su, wanda har yanzu kila akwai mai kisa biyu, akwai mai kisa uku, akwai mai kisa huɗu, wanda su ma ba su rama ba, wanda suna jiran?
Wannan sun kai 100 wannan.
Wanda ba su rama ba?
Yi, wanda wani zubin ma to ƙauye ne za mu je, ko irin su nan Gawan Baturen, ko irin su Ɗan Batta, ko dai ai yanzu dai mun baro Kano, yanzu muna Abuja, eh, ƙauyuka ƙauyukan nan.
Kalli kyamara ka
Har lokacin da ni da Bahagon Ramadan za mu je Ɗan Yalo. Kaga ɗan kasuwa ce aka je shi yadda ta kama.
Mun samu garori ko?
Yi mana.
Ko ta kwaɗe su.
To a irin nan mai biyu sai mai uku.
Eh, a wurin?
A.
Eh, a cikin 'ya'yan Gurmaɗa akwai wani wanda na ga kuna dambe da shi a Sokoto, wanda wannan damban yana ba mutane sha'awa, kuma za ga kuna ciwa a wannan damban.
Sa'irin nan.
Me sunan wannan ɗan damban?
Waye ne wannan?
Wani yana nan ku do ya ɗan fika girma haka, amma kana ka ɗan buge shi, akwai wani bidiyo da ka taɓa masa muguwar kisa. Wanda amma shi ma in ya tashi kuna da kun yana tsayawa ku dambe, eh, Eh, waye sunansa?
Sokoto ne. A Sokoto ne, eh. Ai, ni na manta ko shawarun taɓara ake ce yaron, ni na manta dai sunan 1-0 na mai a Sokoto na buge shi.
Kisa nawa da nawa kuke kai da shi? 1-0 kuke da shi? Ka san damban nan da ya kawo waje biyu ne ko?
Eh mana.
Akwai ku, akwai Kudawa, akwai Jamus, uku kenan ko?
Eh mana. Akwai Gurmaɗa ne.
Eh, akwai Gurmaɗa kai, akwai Jamus, akwai Kudawa ko?
Eh mana.
Tsakanin kun ga ba za ka yi dambe tsakanin Jamus da Jamus ba. Tsakanin Kudawa da Gurmaɗa, su waye ka fi jin daɗin yin damba da su, wanda suke tsayawa ku biya 'yan kallo?
Ai kowanne abokin neman abinci ne. Za ka ce abokin neman abincin ka wani ai.
Ai kila akwai wanda ya fi tsayawa ku ca su.
Eh mana, a cikin su ma akwai wanda suka fi tsayawa a dambe da su. Amma duka kowanne gaskiya dukan mu dai muna yin abin da ya dace.
Abu na ƙarshe Kafin na ƙarshe, kafin ɗan Bici, saƙon da nake so ka isar wa 'yan kallo shine ga wanda suke cewa wai ba sa ganin Kafi Ɗan Bici, ko Kafi Ɗan Bici lafiya yake ko ba lafiya ba, isar musu da saƙo.
Kyamarar nan. To yanzu dai kun san muna wani irin gari, muna Maraba ne. Kun san sai sati sati ake wannan. In dai mutum ya ce zai dambe ya dai daki kan shi. Zai samu, in dai ba sati za ka zo ka ce za ka yi dambe ba.
Akwai wani dattijo da kai da shi dambe da shi ranar da ta wuce, satin da ya wuce. Wani dattijo, wani ina ga baban nan ya kusa haifar kama. An ga ka kama shi wannan satin. Gana ana ganin dattijon nan kamar ya fi ƙarfin ka.
To shi ya kawo kanshi, ba ni na kawo shi ba.
Ba 'yan kallo ba 'yan kallo labarin da mun ƙarshe.
To idan ma muka da shi, me ko muka da shi dan ba ne ba komai ba.
An ga ya ji rauni.
To Allah ne ya kawo.
To me ya faru a damben?
Dan ba aka yi mana, to me aka yi? Ba a gaban ka aka Kana tambaya, a gaban ka fa aka yi abin.
Ya tsaya ya tsaya ya tsaya kun biya 'yan kallo? Amma ya ai ni ban san zafin hannu ba, ai kai ka san zafin hannu, sai san zafin hannu. Ya tsaya kun biya 'yan kallo da shi?
Ya tsaya mana, an yi dambe. In bai tsaya ba ai wala ai dambe ba.
An ga ka kama shi ya ki baka nan, me ya faru?
To shi ya so kan shi. Ni ba na kama shi ba, bai ban dambe ba.
Me ya sakonka na ƙarshe?
Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi.
Ina zuwa. Sakonka na ƙarshe tun daga kan manyan 'yan dambe kudu da arewa da gurma.
Ni gaskiya a yan dambe dai ni ba ban da wata kalma da zan ce musu in batun da Allah ya taimaka kowane ɗan dambe na Najeriya.
Wani shawara za ka ba?
Kowa ina mai fatan alkhairi, Allah ya taimaka, Allah ya bashi abin da ya fito nema.
Wani sako za ka mai wannan Alhaji Usman ɗin da ya ce in yi fira da kai na Sokoto? Mai gidanka ne, ya ce mai gidanka ne shi.
Ina gaishe Ina gaishe shi, ya yake a Sokoto, a kowa da kowa.